Da waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda mai tambaye ce arna. Arna su aka fi sani da irin wannan aski. To shi ko kamantuwa da arna haramun ne, domin Annabi sallama ya ce man kathara sawada qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya yawaita taron mutane to yana cikin su. Inda arnan nan su biyu ne, to ku musulmi gayu kuma ku biyu, in kun ka irin askin su da an hango ku su huɗu, me za a ce? Ga arna huɗu. Kaga kun ƙara musu me? Yawa. Kaga kun kassarar da yawan su, kun ƙara taron su yawa kenan. To wannan baya da kyau. Kuma abin tsoro, idan aka yi kirɓin sakwarar gwari a cikin Brazil, Allah ya tsare, da su Christopher da su Sunday da su Jacob, ta duk da irin wannan aski, da su Musa da Isa, in aka haɗu aka yi wannan mutuwa aka gansu a cikin shirt, T-shirt misali, kuma duk a mace, ya za a gan a bambanta tsakanin shi wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba? Kaga akwai haɗari sosai a cikin wannan. Saboda haka a ji tsoron Allah a bari. In za a yi abin da as sunna, ɗayan biyu: ko dai aske sumar gaba ɗai, ko kuma a aske ta a rage mata yawa, amma a bar ta lebur kan wata tafi wata yawa. Wannan shine sunna ta addinin musulunci, ba a cire wata tafi wata yawa ba. Wallahu alam. Muna kira ga gayu masu wannan su ji tsoron Allah, su bari, su daidaitar da sumarsu a wajen askewa gaba ɗai, ko kuma su daidaitar da ita ko da babu suka yi ba su aske gaba ɗaya ba. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ba jaddu ba ne na kaka, yawwa, jaddu ne na girma, jaddu rabbina, yawwa. Amma in ka ce jaddu Zaidu, kana nufin kakan Zaidu. To amma nan jaddu rabbina, kaga ba za ka fara ba, yawwa. Don haka nan ba za ka ce kaka a nan wurin ba. Subhanahu wata'ala lam yalid wa lam yulad. Don haka jaddu rabbina, ta'ala jaddu rabbina, ai girman ubangijinmu ya ɗaukaka, girman Allah ya girmama subhanahu wata'ala. Suka ce mun yi imani da shi, kuma haƙiƙa girman ubangijinmu ya ɗaukaka. Tanazzaha jalaluhu, darajar Allah ta tsarkaku da samun iri, ba ta da iri. Wa azamatuhu, darajar girman Allah ya tsarkaku, ba ya da nabi. Amma nusiba ilaihi, Allah ya tsarkaku, girman Allah ya tsarkaku dangane da abin da aka sifa, aka jingina shi zuwa ga Allah. Menene aka jingina ga Allah? Shine cewa wai Allah na da mata, wal iyadu billahi. Waɗannan aljanu suka ce Allah ya tsarkaku daga barin wannan. Mattakhadha sahibatan, ko kaɗan Allah bai riƙi abukiyar tarewa ba, bai riƙi abukiyar zama ba, shine zaujatan mata. Wala walada, kuma girman Allah ya tsarkaku ga barin ɗa. Ai abin da yake sa a riƙi mata shine don a samu iri, a samu zuri'a. To Allah ya ce maka ne lam yalid, ba zai haihu, bai haihuwa. To tunda bai haihuwa, me zai yi da mata? Ba abin da zai yi da mata. Dama ana aure ne don a haihu, shine hikimar aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tanakahu tanasalu, ku yi aure ku haihu, ku hayayyafa. Ashe hikimar yin aure haihuwa. Yasa ma yake cewa wani wuri tazawwadul wadudal waluda, ku auri masu ƙaunar ku, kuna son suna son ku, kuma masu haihuwa. Don ma'anar aure ko kuma hikimar yin aure haihuwa. To Allah subhanahu wataala ya ce lam yalid, har abada Allah bai haihu ba subhanahu wataala. Abinda ma ke sa a haihu ai wasu dalilai ne da Allah baya da su, ba ruwan shi da waɗannan dalilai. Mafi girman dalilan da ke sa mutum ya buƙaci haihuwa wasu wuce ɗayan abu biyu zuwa uku ba. Abu na farko daga dalilai manya guda uku da ke sa mutum ya buƙatu zuwa ga haihuwa shine dan in ba yana a rinka ganin ɗan shi don me? A tuna da shi. Don in ba yanan ɗan shi ya ci gaba da me? Gudanar da wasu ayyuka na alkhairi waɗanda yake yi da yana da rayuwa. To in yana da ɗa, sai ɗan ya ci gaba saboda me? Saboda kada ayyuka alkhairi nan su tsaya. Ba yana cikin hikimomin ba? Ko kuma a'a, yana son ya yi ɗa don iya kasa ɗan nan ya yi me? Ya tallafa mashi. Ba shi ke sa a riƙe ɗa ba? Sai a ce Allahu akbar, abin da ya sa wane ya gajiya gaba ɗaya saboda ko haihuwa bai yi ba. Ana sa ran da ya haihu yana da 'ya'ya, to 'ya'yan za su yi me? Ko da tarba tarba za su tallafa mashi. To Allah bai kasawa, balle ya buƙaci ɗa don me? Don ya tallafa mashi. Allah alhayyu ne, rayayyen sarki ne na koyaushe, baya mutuwa, balantana ya buƙaci ɗa don in baya nan a tuna da shi, ko kuma a tuna da shi ɗin, ko ɗan ya ci gaba da me? Abin da yake mashi dai, abin da yake yi na alkhairi, ɗan ya ci gaba. To duk Allah baya da wannan buƙata. Ashe kaga babu dalilin zai sa Allah ya riƙe ɗa.
Da haka hakika yadda al'amari yake, mattakhadha sahibatan, Allah ba ruwa nai da abukiyar zama, bai riƙe ta ba, ba ya da ita subhanahu wata'ala. Wala waladan, Allah ba ya da ɗa, bai buƙatu zuwa ga ɗa ba, bai haihu ba, lam yalid wa lam yulad subhanahu wata'ala. Wa annahu, kuma yadda al'amari yake, kana yaqulu safihuna. Aljannun nan fa ne bayan su imani suke faɗin wannan magana, suke tsarkake Allah ga barin abukiyar zama, suke tsarkake Allah ga barin ɗa, kuma suke bayanin yadda wawayen cikinsu suke jingina ma Allah waɗannan ababe guda biyu. Shine suka ce wa annahu, kuma haƙiƙa kana, inda aka wuto an samu wasu daga ya ƙulu safihu, ya kasance ya ƙulu safihuna, jahilan cikinmu waɗanda ba su san Allah ba, ya ƙulu alallahi shaɗaɗa, suna gaya ma Allah shishigi, suna yi ma Allah shishigi da maganar da abbauɗaɗɗa ba ta dace da haƙƙin Allah ba, fil kadhibi, a cikin ƙarya, bi wasfihi, na sifanta Allah madaukakin sarki, bi sahibati, da abukiyar zama, ita ce mata, walwaladi, da ɗa. Kaga yanzu sun samu ilimi, sun samu imani, sun samu ilimi, har suna danganta jahilci ga wanda yake sifanta Allah da me? To ashe kaga wanda yake sifanta Allah da mata ko da, har a wajen aljanu masu imani me sunan shi? Jahili ne sunan shi. Wa gane ba? Sun ce wa annahu kana yaqulu safihuna, wawa, jahili. To duk wanda zai riƙe zai sifanta Allah da cewa Allah madaukakin sarki yana da abukiyar zama ko yana da ɗa, lalle wannan wawa ne kuma jahili ne. To shine ma'ana. Wa anna, kuma suka ce
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Sannan suka ci gaba da cewa wa anna, haƙiƙa mu, ko wa inna, haƙiƙa mu, zananna, mu mun yi zaton, an cewa wannan an shine suke cewa mukhaffafatun ce min thaqilati. An ce an, amma asalinta annahu ne. Kaga annahu thaqila kenan, an mukhaffafa kenan. Don haka suka ce an mukhaffafatun ce min thaqila, asalinta annahu. Wa inna, haƙiƙa mu, zananna, mun yi zaton, annahu, yadda al'amari yake, lan taqula al-insu wal jinnu kadiban ala Allah. Allahu akbar. Aljannun suka ce mu iya tunaninmu, iya tsammanin mu, tsakanin mutane da aljanu ba wanda zai iya ƙarfin halin gaya ma Allah ƙarya. Mu ba don waɗannan masu ƙaryar cewa Allah na da mata ko ɗa ba, kafin su wallahi iya tunaninmu wani ɗan adam ko wani aljani ba zai taɓa iya ƙirƙira ma Allah ƙarya ba. Allahu akbar. Ka gani? To wannan aljanu sun ba da shaidun cewa su asalin su girmama Allah. Shi yasa suka ce su ba su taɓa tsammanin cewa wai wani aljani ko mutum yana mai ba zai ma Allah ƙarya ce Allah na da abin da ba ya da ba. Su a tunaninsu ba taɓa yiwa. To kuma ko asalin mu, mu ma a asalin mu Adamu, baban mu Adamu, shi ma yana daga dalilin da yasa ya karɓi wannan shawara ta Iblis la'anahullahu, har ya ci wannan itaciyar da Allah ya ce kar ya ci, saboda wannan rantsuwa da Iblis ya mai, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yayi musu rantsuwa da Allah, ya ce musu na rantse da girman Allah, nasiha nake muku. Wannan itaciya da Allah ya ce kar ku ci, bai hana ku cin, ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin, fa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yayi musu rantsuwa da Allah cewa nasiha yake musu. Allah bai ce kar su ci itacen nan ba sai dan abu biyu. Na farko dai don kar su zama mala'iku, shi yasa aka ce kar su, suna ci akwai yiwuwar su zama mala'iku, ko su zama waɗanda za su dawwama ba fita. Shi ko yana da manufar hitar da su, shi yasa ya sa musu dokar kar su ci, dan lokacin fitar da su din yayi sai a fitar da su. Sai fadallahu ma bi gurur, sai ya musu wannan ruɗin, ya musu nuni a bisa ruɗi, ya gaya musu wannan niyya. To da aka yi wannan niyya, shi aka ce Annabi Adamu kamin shi ne ya mishi wannan rantsuwa, Annabi Adamu bai zaton wani makhluki, wani abin halitta zai iya rantsuwa da sunan Allah kan ƙarya. Annabi Adamu bai tunanin haka tana iya faruwa. Shi yasa da ya rantse mai sai ya yarda. Kuma har gobe da jibi ana yaudarar na Allah da haka. A matsayinka na mutumin Allah, in wani zo ya ce maka na rantse da girman Allah kaza, zaka ji har ga zuciyarka ka yarda. Da yawa ana yaudarar na Allah da wannan. To kuma kar su damu da wannan, in an shekara yarda da ku da Allah ku yaudaru. Sai na Ali ibn Abi Talib ne ko al-Imam Ja'far as-Sadiq, cikin su wani yana cewa man khada'ana billahi in khada'na lahu. Duk wanda ya yaudare mu da Allah mun yaudaru. Duk wanda zai hada mu da Allah ya yaudare mu, to mun yaudaru har gobe da jibi. To shine don haka sai suka ce wa inna dhananna, hakika mu mun yi tsammanin ce annahu, cewa lan taqula al-insu, har abada ba zai yi wani mutum ba, wal jinnu, ko wani aljani ba, taqula kadiban, su faɗi ƙarya alallahi ga Allah, bi wasfihi, ta hanyar sifanta shi, bi zalika, da waɗancan ababe munana, ko ɗa mata ko ɗa. To ba ma mutane da aljanu ba, har sama sai da ta rikice ko takadu samawatu yatafattarna minhu watan shaqqul ardu wa takhiru jibalu Hadda.
يتفطرن منه هدا.
Allah madaukin sarki ya ce sama sai da ta kusata ta yi bindiga, ƙasa sai da ta kusata ta caccage, duwatsu sai da suka kusata su bindige akan bala'i da tashin hankalin da sun kaji. Menene sun kaji? An da aulin rahmani walada, cewa wai mushrikai sun ce Allah na da ɗa. To kaga ba mutane da aljanu ba, ta sama sai da ta tashi bindiga saboda ka aja mata bala'i, ta ji abin da bai yiwuwa ana ambata shi. Ita ba ƙasa sai ta so ta caccage, duwatsu sai da suka so su yi su niƙe, ka ji ƙarfin dutse, amma sai da an wata khirul jibalu hadda, sai suka so su ruguje rugujewa saboda an da aulin rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha wala. Waɗannan musu kyauta ba, waɗannan mushrikai ba su yi abin da ya kamata ba. Irin Allah za a ce a jingina mishi da mi Allah zai yi da mi Allah zai yi da subhanahu wataala. To ka gani, in ba wannan musibar kawai mushrikai ne ke da ita, amma da mutane da aljanu har da sammai da ƙasai da duwar watsu, su ba su san wannan bala'in na shirka ba, na cewa Allah yana da ɗa subhanahu wata'ala. To shine ma'ana suka ce ba mu yi tsammanin mutum ko aljanu za su wato za su gaya ma Allah ƙarya ba ta hanyar sifanta shi da abin da bai dace da shi ba, hatta ta bayyana kadhibuhum, har sai da mun ka bayyanar da ƙarya su, mun ka gano ta ɓaro-ɓaro ta sun yi ƙaryar, sannan muka ashe ko yana yiwa, ashe yana yiwa a samu wani aljani ko wani mutum ya kwantara ma Allah ƙarya, kuma ƙaryar da ba ta da iri ta jingina mishi ɗa subhanahu wa ta'ala. Wa annahu haqiqa kana rijalun min al-insi, an samu wani mutum daga wasu mazaje daga mutane, ya uduna, suna neman tsari, yasta'iduna shine suna neman kariya, bi rijalin, da wasu mazaje, min aljinni, na aljanu, hina yanziluna fi safarihim, sanda suka sauka suka yadda zango a cikin tafiyar su, bi makhufin, in suka sauka a wani mahalli da ake jin tsoron wani aljani, wasu aljanu a wurin, fa yaqulu kullu rajulin, wai lokacin jahiliya ake haka ake yi, in suna cikin tafiye-tafiye, in suka sauka wani wuri a jeji inda suke tsoron wani mugun abu na kwari ko na aljanu, maimakon neman tsari da Allah, sai kowane mutum daga cikin matafiyan sai ya ce a'udhu bi sayyidi hadal makani, wa yana neman tsari da shugaban wannan guri, shugaban aljanun wannan wuri, yana neman tsari da shi, wal iyadu billah, min sharri sufahaihi, daga sharrin wawayen cikin su. Wai abin da suke yi kenan. Kaga wannan wani nau'i ne shi ma na shirka. To shine sai Allah subhanahu wataala su aljanu suke cewa wa inna yadda al'amari yake, kana rijalun min al-insi, an samu wasu mazaje daga cikin mutane, ya'uduna, suna neman tsari da kariya, min ko bi rijalin min al-jinni, da wasu mazaje daga aljanu. An fahimci ma'ana bi audihim, ta hanyar neman mafakar su, bihim, da su, rahaqa wa fazaduhum, su waɗannan aljanu kaga sun samu dama, tunda har sun ce suna neman tsari a wajen su kenan sun sallama gare su ko. To wannan sai fazaduhum rahaqa, sai su ƙara musu ɗagawa, girman kai, sun sai su ce ɗan adam ya sallama ya bi, gashi nan ko shi ya kuma yana neman tsari da suwa. Shine fazaduhum, sai su ƙara musu rahaƙan tsoro da firgici, ko su ƙara musu ɗuguyanan girman kai. Faƙalu, sai su ce sudunal jinna wal insa, wane mutum, shugabancin mu ya isa, ba wai aljanu kaɗai muka shugabanta ba, Hatta mutane yanzu sun bi, duk mun shugabance su gabaki ɗaya. Wanda ke da Jalalain irin na zai ga an rubuta suduna da sin da sodi, to ba sodi ba ne, sin ne. Yawa, na sada ne ya sudu, na siyadatan, ba na swada ba ne na farauta. Ko kuma a'a, ya zama suduna, wai mun farauce. To amma abin da suke ne dai suduna ɗin ya fi kyau, ya fi kyau a ce mun shugabanta, ba mun farauce ba. Ina fatar an fahimta. Sai su ce suduna, mun shugabance menene? Aljinna, aljanu, wal insa, har da mutane, duk mun haɗa mun yi me? Mun shugabance su. Tun daga su sun dawo su ma da kansu suna me? Suna neman tsari a wajenmu. Wa annahum, kuma haƙiƙa su zannu, sai Allah subhanahu wataala ya ce wa annahum, ko kuma su aljannun na Nasibina masu imanin nan dai har yanzu, sai su ce wa annahum, haƙiƙa kuma su kansu aljanun waɗanda ake neman tsari a wajensu, zannu kama zanantum, duk lamarin nasu na zato ne yadda kuke yi, su ma zato suke yi, ko su ba su iya kare kansu, bare su kare ku. Allahu akbar. Ya insu, ya ku mutane. An ita ma wannan mukhaffafa ce min athqila, ma'ana zato suke kama zanantum, kamar yadda kuma kuka yi zato, annahu, cewa lan yab'atha Allahu ahada, su ma irin ku ne, ba su yarda da manzancin annabi ba, su ma wai zato suke cewa allan yab'atha Allahu, suna zaton cewa haƙiƙa wai har abada Allah maɗaukin sarki ba zai aiko ahadan wani ɗai ba, ba'ada mautihi, bayan mutuwar watan annabi sallallahu alaihi, bayan mutuwar shi shugaban nasu. Ɗauka suke bayan mutuwar su shugaban nasu na aljanu ba ma za a sake aiko wani ba. Suna ɗaukar wannan shugaban nasu a matsayin me? Wanda aka aiko, amma a bisa zato. Ina fatan an fahimta. Wa inna, haƙiƙa mu, lamasna sama'a.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك، كنا طرائق قددا.
In aka fahimci waɗannan ayoyi, waɗannan aljanu ne na jinnu Nasibina, su ne ke ba da labarin asalin rangadin su har zuwa wannan gamdakatar da Allah ya musu na haɗuwa da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da imanin da suka yi da Allah da shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce wa inna, haƙiƙa mu, lamasna sama'a, wallahi mun yawaci sama, mun lalabi sama, ai rumna istiraqas sam'i, mun nufi sama, mun nufi zuwa satar ji, mu je istiraqus sam'i, mu sato ji kamar yadda muka saba. Muna tunkarar sama, mun fara hawa. Dama yadda suke yi, wani ne ke hawan wani, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, har zuwa sama ta ɗayan, wani lokaci ma har zuwa sama ta huɗu. An ce kamin haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi har sama ta huɗu suke zuwa. Amma daga sanda aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi sai aka tare ko sama ta ba su wuce sama ta ɗaya. To sanda aka fara aiko manzan Allah da wahayi, sai aka tare har sama ta farkon ba su zuwa. Sai aka rinka jifa su da waɗannan taurari da waɗannan aljanu za su faɗa mana a nan a yanzu a wannan kissa ɗin. Suka ce mun nemi sama domin mu je mu sato ji kamar yadda muka saba. Fa wajadnaha, sai muka samu sama, muli'at, an cika ta maƙil, an cika ta harasan da tsaro. Subhanallah, ka ji tsaro na gaskiya. An cika sama da tsaro minal mala'ikati, na mala'iku. Allah, don sirrin wannan tsaro, Allah ka ba mu tsaro a jihar Zamfara. Allah ka ba mu tsaro a arewacin Najeriya. Allah ka ba mu tsaro a Najeriya. Allah ka ba mu tsaro a duniyar musulunci baki ɗaya. Ka dawo mana da aminci da zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da sauran jihohin arewa da Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa, don sirrin wannan tsaro da Allah ya ba sama. Fa wajadnaha, sai muka samu sama, muli'at, An cika ta harasan da tsaro minal mala'ikati na mala'iku, shadidan matsanancin tsaro, wa shuhuban sannan da bin taurari, nujuman su ne a matsayin bullet ɗin. Taurari ne mala'ikun ke cillawa. Subhanallah. AK ko AK 2000 nawa ce, ko AK dubu nawa ce ta harbin mala'ika? Gaga ta fi ƙarfin AK kenan. Su mala'ikun suna cilla ma waɗannan aljanu waɗannan taurari. Allah kai muna maganin waɗannan da suka dame mu da waɗannan shuhuban su ma. Allah kana da iko akan haka a cikin gaggawa da alfarma Alƙur'ani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa shuhuban da taurari, nujuman taurari, muharriqatan mai ƙonewa. Ita tauraron ba kashewa take ba, babbakewa take. Ba wai kashewa take ta bar gangan jiki ba, ƙone babban gangan jiki take gabaki ɗaya. Allahu akbar. Wa zalika lamma bu'itha an-nabiyyu. Wannan abu na aikata a tsaro na mala'iku da taurari ya faru ne lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Suka ci gaba da cewa wa anna kunna, haƙiƙa mu mun kasance, qabla mab'athihi, kamin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, naq'udu minha, muna zama a sama, maqa'ida, wasu mazaunai. Maqa'id jam'u maq'adin ne. Maq'ad mazauni, wurin zama ɗaya, maqa'id jam'i kenan. Mun kasance naq'udu muna zama, minha, wannan ha'in damirun ne ya'udu ila sama'i, ma'ana minas sama'i. Mun kasance a sama, naq'udu muna zaunawa, maqa'ida wasu mazaunai, lissam'i domin ji, domin sato ji. Kaga ashe mazaunan nasu ba ɗaya ba ne kenan. Shi ya nuna da har suna zuwa har sama ta huɗu, aka tare su zuwa sama ta ɗaya. Bayan aiko manzon Allah a sama ta ɗayan ma aka tare su gaba ɗaya. Shi yasa suka ce naqudu minha maqa'ida lis-sam'i. Mun kasance muna zama a sama maqa'ida mazaunai, lis-sam'i ay nastami'u, muna sauraro, muna sauraro wahayi. In suka samu gaskiya ɗaya, sai su kawo ma bokayensu da dodanninsu, sai su haɗa da ƙarya 99 su yaɗa. Don haka da an ga gaskiyar nan ɗaya, sai a ɗauki sauran 99 ma gaskiya ne. To sai aka tare albarkacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce fa man yastami al'ana, yanzu duk wanda ya je a wannan wuri wai yana son ya jiyo ji a yanzu, duk wanda ya ce ya je wurin don ya sato ji, yajid shihaban, zai samu nashi tauraro. Yajid shihaban, zai samu tauraro, tauraro lahu yana nan yana jiran shi. Rasadan, ya tare shi, ai arsada lahu liyurma bihi, zai samu kibiyar tauraro na nan tana jiran shi, yana cewa ya gitta tana gamawa da shi. Wa inna, da haka mu ba mu sani ba, la nadari ba mu sani ba, a sharrun, shin sharri ne urida biman fil ardi, ake nufi da waɗanda ke cikin ƙasa na me, bi adami istiraqi sam'i, ta rashin ba mu damar mu sato ji. Shin sharri ne ake nufi da mutanen ƙasa da yin haka? Am arada bihim rabbuhum rashada, am koko rabbuhum ubangijin su, arada rashadan, yana nufin alkhairi ne bihim da su, ba mu sani ba, muna dai sauraro ne. An fahimci ma'ana. Wa anna, haƙiƙa mu, ko haƙiƙa mu, inna minna salihuna, kuma haƙiƙa wa inna, haƙiƙa mu, minna salihuna, inji aljanu. Daga cikin mu akwai na ƙwarai ko ba'da istima'il qur'ani, bayan jin wannan alqur'ani, alhamdulillah an samu na ƙwarai cikin mu kamar mu, inji jinnu nasibi na ɗin nan, su bakwai ɗin nan ko su tara bisa ga sabanin malamai. Suka ce a cikin mu akwai na ƙwarai, wa minna duna zalika, kuma akwai waɗanda ba na ƙwaran ba. Akwai waɗanda da suka ji alƙur'ani sun yi imani, akwai waɗanda kuma da suka ji ba su yi imani ba. To shi yasa shine suke inna minna salihuna ba'da istima'il qur'ani, an samu na ƙwarai cikin mu bayan sauraron alqur'anin nan da manzo Allah yake karatu. Wa minna duna zalika, kuma a cikin mu har yanzu an samu waɗanda ba su yi imani din ba, ai qaumun ghairu salihina, an samu mutanen da suke a cikin aljanu ba na ƙwarai ba. Kunna tara'iqa, mu ma mun zamo jama'a ne ƙidadan mabambanta, ai firaqan, mun zamo jama'a ƙungiya ƙungiya, mukhtalifi na mabambanta, musulmi na daga cikin mu akwai musulmi, wa kafirina, a cikin mu kuma akwai wanda suke kafirai. Shi yasa dama manzancin manzon Allah na taklifi, kamar na mana bayani a kwanan baya, ya keɓanci mutum da aljanu. Manzon Allah risalar shi kala biyu ce, akwai risalatu tashrifin, akwai risalatu taklifin. Risala ta tashrifi, risalar ɗaukakawa ta samun rahama, to manzon Allah manzon dukkan halitta ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga Allah bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lin nasi ba.
Bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil insi wal jinni ba, a sai ce lil alamin. Shi kuma al'alamuna jam'i ne na al'alam, shi kuma al'alam ismu ma siwallah, sunan da duk abin da ba Allah ba. Don haka wannan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina risalatu tashrifin kenan. Risalatu taklifin kuma ta ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, ta keɓanci mutane da aljanu. To shine ma'ana. Sai suka ce ku a wa inna minna wa inna dhananna kunna tara'iqa qidada, mun zamo jama'a ne mabambanta, akwai musulmai a cikinmu, akwai kafirai. Na'am.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Allahu akbar. Aljanun nan suka ci gaba da cewa wa inna dhananna, haƙiƙa mu mun yi zaton, mun tabbata, allan nu'jizallaha. An ita ma wannan mukhaffafatun ce min athqilati. To tunda annahu ce, to ga anna ta zo bayan zanna, shi ma zato ne. Kaga ya tashi daga zato ya koma me? Tabbaci, ya koma yaqini. Don haka da suka ce wa inna, haƙiƙa mu zananna, mun tabbata, annahu, wannan hudin damiru sha'ani ne, mun tabbata da yadda al'amari yake, lan nu'jizallaha, wallahi ba za mu kucce ma Allah ba, fil ardi, a cikin ƙasa, ba za mu buwaye Allah ba. Gama daka ake yi a kawo gari. Lan nu'jizallaha, wallahi mun tabbata ba za mu guje ma Allah ba, ba za mu buwaye Allah ba, fil ardi, a cikin ƙasa. Walan nu'jizahu, kuma ba za mu iya kucce ma Allah ba, haraban, dan gudu. Duk inda muka je ba za mu tsere ma Allah ba. Wa inna rabbaka labil mirsadi, ubangijin kana ga madakata. Ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqdari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Zaka walan nu'jizahu haraba kenan. Ba za mu taɓa iya kucce ma Allah ba, wai da gudu mu ce mu tsere ma Allah. La nafutu, ba mu kuɓuce ma Allah, ka'inina fil ardi, duk inda muka samu kanmu a cikin ƙasa, aw haribina minha, ko ma za mu guje mu bar ƙasar, fis sama'i, mu yi sama, ba za mu tsere ma Allah ba, illa bi la tanfuduna illa bi sultanin kenan, ba za mu tsere ma Allah ba subhanahu wa ta'ala. Na'am. An ja? Na'am. Wa inna, suka ce haƙiƙa mu, lamma sami'nal huda, lokacin da muka ji alqur'ani. Kaga nan sun kirawo alqur'ani da alhuda, ba lamma sami'nal qur'ana ba, sai suka ce lamma sami'nal huda. Dama shi alqur'ani ya kirawo kan shi hudan, shiriya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan. Kaga shi ma shiriyan ne. Sannan aljanu ma sun tabbatar da haka. Sun ce wa inna, haƙiƙa mu, lamma sami'nal huda, lokacin da muka ji shiriya, ita ce alqur'ani, amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Faman yu'min bi rabbih, duk wanda ya imani da ubangijin shi, fala ya khafu, wallahi baya tsoron baksan, tauyewa, ma'ana kar ya ji tsoron baksan, tauyewa, min hasanatihi, daga me? Daga kyawun ayyukan shi. Wala yadlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai tauye ma kowane ɗai aikin shi na ƙwarai. Wala rahaqa, kuma kar ya ji tsoron wato a ringizo, shine rahaqan, kamar ƙari, ba shine a ringizo ba. Kar ya ji tsoron rahaqan, a ringizo, ma'ana zulman, kar ya ji tsoron a zalunce shi, bi ziyadati, da ƙara mishi, fi sayyi'ati, cikin miyagun ayyukan shi. Ya yi miyagun ayyuka biyar, a ce 10 yayi, a ba a yi, ba a rage mai kyawun ayyukan shi, ba a ƙara mishi munanan ayyukan shi. Duk abin da mutum ya yi shi ne zai yi, zai samu. Wa wajadu ma amilu hadira, mutane za su isko abin da suka aikata an halatto musu da shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Don haka kaga suna wa'azi ne, Waɗannan muminan jinnu Nasibina su ne ke wa'azi, suna cewa duk wanda ya imani da Allah to kar ya ji tsoron Allah subhanahu ta'ala cewa zai tauye mashi, ba zai tauye mashi komi ba daga kyawawan ayyukan shi. Kuma kar ya ji tsoron za a mishi a ringizo, a ƙara mishi munanan ayyuka har waɗanda ba a yi bai ba a ce yayi, duk ba za a yi mishi wannan ba. Ina fatan an fahimta. Na'am.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا، وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا، وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا. صدق الله العظيم.
Aljannun nan suka ci gaba da cewa wa inna minnal muslimun, lalle mu ma a cikin mu aljanu akwai musulmi. Wa inna haqiqa mu minnal muslimuna, ana samun musulmi a cikin mu, wa minnal qasitun, kuma ana samun ja'irai, su ne azzalumai bi kufrihim, da yin kafircin su, saboda wal kafiruna humud zalimun, kafirai su ne azzalumai. Da haka a cikin mu inji aljanu akwai musulmi waɗanda suka miƙa waya ga Allah da yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa minnal ja'irun, wa minnal qasitun, su ne aljairun. Cikin mu kuma akwai azzalumai bi kufrihim, da kafircin su. Faman aslama taharraw rashada, lalle su ne suka nufi shari'a kuma sun dace da shari'a din, don musulunci shine shari'a. Inna dina inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu huwa fil akhirati min al-khasirin. Radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce waɗanda suka bi musulunci suka musulunta su ne taharrau, suka yi kirdadon rashadan shiriya, sun bi shiriya. Wa ammal qasiduna, amma waɗanda suka kafurce su kan fakanu hatsaban, su kan sun zama makamashi ne li jahannama, domin wutar jahannama, sun zama waqudan, abin hura wuta ne ta jahannama. Subhanallah, Allah ta'ala ya kare mu. Wa annahu shine na ya ce annahum annahu fi 12 mawdi'an. A wannan qira'a din sun zo a wuri 12. Anna anna ɗin nan duk a bisa ta akidi kusan wuri 12 ne muka karanto. To shine ma'ana. Wa anna wa Allah istaqamu, Allah madaukakin sarki ya ce wa Allah istaqamu, an ɗin nan waton ita ma mukhaffafatun ce min athqila, don haka shine waton anna anna ce. To menene isminta? Isminta mahdufi ne, annahum, hum shine ismin anna din, don haka mahzufi ne. Ina fata shine cewa ismuha mahdhufun, isminta shafaffe ne. Ai wa annahum, cewa su mutane da aljanu ɗin nan, lawistaqamu ala tariqati, wallahi da a ce sun daidaita a bisa dariqa, da sun daidaita a bisa hanya dariqatil islami, hanyar musulunci, la asqainahum, Allah madauki sarki ya ce wallahi da mun shayar da su ma'an ruwa gadaqa, waɗanda suke mamako, kathiran masu yawa, minas sama'i daga sama, linaftinahum, dan mu jarrabe su fihi a cikin basu ruwa ɗin nan. Wa man yu'rid, duk wanda ya bijire an dhikr rabbihi, ya kauda kai gabanin bin wa dokoki na zikirin Allah shine alqur'ani, nasluku, Allah madauki sarki ce za mu shigar da shi bin nuni nasluku wal ya'i ko yasluku, Allah zai shigar da shi ya an fahimci ma'ana azaban azaba sa'adan wadda take mai matuƙar wahala, mai matuƙar tsanani. Allah ta'ala ya kare mu. Wal iyadu billah. Alhamdulillah, nan muka zo karatun mu, ƙarshen karatun mu na yau. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani.
Jikan magabata.
Amin.
Ya mazara malam albarka.
Amin ya
Wannan muka saurara daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin.
Kamin tambayoyi akwai saƙonni.
Ta baiwar Allah ta aiko da sadaka Alƙur'ani mai girma, tana nema a yi ma Allah ya ji kan mijinta Alhaji Sani mai blouse da na wato Sani mai blouse da sauran musulmi baki ɗaya.
To da farko muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kan aminin mu kuma dan uwan mu Alhaji Kabiru Abdullahi, wanda Allah ya mana suwa kusan azumin nan. Muna addu'a gare shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kwantar da shi lafiya, Allah ya sa aljanna makoman mu baki ɗaya. Haka muna addu'a ga ita wannan ta aiko da sadaka, shi ma Alhaji Kabiru iyalan sun ba da sadaka ₦1000 da a mishi addu'a. Sannan muna addu'a ga ita wannan iyali na Alhaji Sani mai blouse, muna roƙon Allah ya ji kan Alhaji Sani, Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe kurakuran shi, Allah ya sa ya je hutu, Allah ya albarkaci zuri'ar shi, kuma Allah ya ji kan ɗan shi Abubakar da ya ruske shi ba da daɗewa ɗin nan ba, Allah ya ji kan shi ma, Allah ya gafarta mishi.
Zainab Salisu Isa da Isa Salisu Isa da Jawahid Salisu Isa da Yusuf Salisu Isa da Ahmad Salisu Isa sun aiko da sadakar Allah ya sa babansu ya canye kwangilar da aka bashi a majalisar dattawa ta tarayya da shawarwari. Sannan kuma sun aiko da sadakar ₦500, suna nema a yi ma ɗan uwansu Suleiman Isa addu'a, Allah ya bashi ikon gama aikin da aka bashi a Sabon Gari.
In na fahimta, ba suna ne a mishi addu'a Allah ya sa ya canye amanar da aka bashi ba ko kwangila. Abinda dai suke nufi, ina sa rai suna ne an bashi matsayi ne na SA, Allah ya bashi ikon cin jarabawa wannan matsayi da aka bashi. Ina fatan haka suke nufi. To Allah ya taya shi riko, Allah ya bashi ikon sauke amanar da aka dora mashi. Shi ma dan uwan nashi Suleiman Isa, Allah ya taimake shi akan aikin da ya samu, Allah ya riƙa mishi alfamu Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani.
Alhaji Gani Rufai Imam ya aiko da sadakar ₦1000, malam ya masa addu'a Allah ya biya masa bukatunsa.
Muna addu'a da tawassuli da alfahmu Annabi sallallahu alaihi da littafin Allah mai tsarki Alqur'ani da sunayen Allah kyawawa, Allah ya biya bukatun Alhaji Gali na alkhairi da mu baki ɗaya. Alfahmu Annabi sallallahu alaihi, Allah ya kara mishi jagora, Allah ya bashi kariya a wajen aikin shi, ya kara mishi matsayi. Alfahmu Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani.
Wannan ya ce assalamu alaikum, a madadin shugabannin 'yan kasuwa mazauna sabuwar kasuwa kusa ƙarƙashin jagoranci Alhaji Bashiru Mai Manja, suna roƙon malam ya yi addu'a musamman bayan Allah nan da ibtila'in gobara ya shafa a cikin wannan kasuwa da don suna cikin mawuyacin hali.
Babu shakka muna jajantawa ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa waɗanda ibtila'in gobara ya sama. Muna roƙon Allah, duk wanda ya rasa wani abu a wani, Allah ya lunka mishi fiye da abin da ya rasa a cikin fadalar Allah, alfamma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya musu mafita, Allah ya musu mafita, Allah ya dawo musu da arzikin su da sauran dukkan wasu 'yan kasuwanmu da suka gamu da jarabawa irin wannan a nan Zamfara da sauran jihohinmu na Najeriya baki ɗaya.
Sai tambayi wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara ma malam lafiya ya kuma jikan magabata. Don Allah malam, menene matsayi da kuma asalin sassauta murya wurin faɗar ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah a wurin kiran sallah, sannan maimaita su da buɗaɗɗiyar murya?
Na'am. To na farko dai wannan siga ko kaifiya ta kiran sallah dama kala biyu ce. Akwai kiran sallah wanda ake ce ma ana mishi watan tarbi'u tashfi'u takbiri da tarbi'u shahadataini. Watan ayi kabbarbari biyu, Allahu akbar, Allahu akbar sau biyu, sai shahada din ashhadu an la ilaha illallah ayi sau huɗu. To waɗannan da ake so huɗu, biyu na farko sai a yi su a hankali a hankali, game da aka sallah da nai suna yi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sau biyu biyu a hankali, sai su ƙara ɗaga murya bi a ala sautihim, ma'ana da mai ɗagawa daga muryar su ta farko, sai su maimaita su biyu. Wannan shi ake ce ma sun yi me? Sun yi tarbi'in shahada kenan, sun yi ta huɗu. Sannan akwai wanda ake yi wato a yi tarbi'in kabbara, a yi tashbi'in shahada, a yi Allahu akbar, Allahu akbar sau huɗu, kamar yadda za a ga wasu 'yan zamani suna yawan yi, kuma gane ba kab Allahu akbar, Allahu akbar sau huɗu, ashhadu an la ilaha illallah sau biyu, kuma ba a maimaita murya. To dukkanin su sun inganta, ba wai mun soki wannan kabbara huɗu ba ne, dukkan su akwai su. Ille dai tun da ba wannan tambaya ce mai tambaya ba, tambaya da ya asalin sassabta murya ga biyun farko na shahada ya daga murya, wallahu a'lam. Amma akan ce asalin wannan sassabta murya wai lokacin da aka yi fatu Makkata, ban san ingancin magana ba amma na ganta, cewa lokacin da aka yi fatu Makkata Annabi sallama an sa ai kiran sai na Umar Ya sa a kirawo sallah, don kamin a yi fatu Makkata musulunci bai da ƙarfin da ake ɗaga murya ko ina aji, a cikin kurtu ake kiran sallah a hankali. Amma da aka yi fatu Makkata, ko kuma lokacin musulunta sai na Umaru, afwan, lokacin sai na Umaru ya musulunta, sai ya ce a yi kiran sallah. Aka tashi kiran sallah, sai ya ga ana yi cikin gora, cikin kurtu. Sai ya ce, "Ya Rasulallah, haka ne asalin kiran sallah?" Sai aka ce Annabi sallama ya ce, "A'a, ai ana yi ne a hankali don tsoron magauta, saboda musulunci bai yi ƙarfi ba, kar su zo su yi ma musulmi kwab guda." To aka ce Annabi sai na Umar ya ce a hau mimbari, Bilalu ya hau bisa mimbari ya kirawo sallah ya ga me zai faru. To shine da Bilal ya hau mimbari ya yi Allahu akbar, Allahu akbar sau biyu, da ya ce ashhadu Allah, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar sau biyu, duk Makka sai ta barke. Sai aka taso, da Bilal ya ga an taso, sai ya dan samu razani haka, sai ya duke, sai ya kama ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai na Umar sai ya juyo ya kalli Annabi, sai ya ce, "Haka ake yi tun farko?" Manzo Allah ya ce, "A'a, ganin wannan ayari ne yasa ya tsuguna dan samu firgici." Sai ya ce, "Qum warji ila sautika awwalan." Ya ce, "Tashi, maimaita murya ka ta farko, ka daga ta ƙwarai." To shine sai Bilal ya miƙe tsaye, sai ya sake ƙwalla murya. To duk wanda ya matso kusa, in ya ga sai na Umar a gefe, sai ya washe da kuka, sai ya koma. Ya san daji ya yi dameji, ba saura kuma ke magana ta ƙare. Wallahu a'lam, wasu sun ce to shine asalin wannan sassabtawar da daga murya. Allah shi ya san gaskiya al'amari. Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah gafarta malam, shin ya halatta a yi askin gayu? Ko menene bambancin askin gayu da kuma na arna?"
To na farko dai ni ban san menene askin arna ba, amma kila in ya ce aski da waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda mai tambaye ce arna. Arna su aka fi sani da irin wannan aski. To shi ko kamantuwa da arna haramun ne, domin Annabi sallama ya ce, "Man kathara sawada qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya yawaita taron mutane to yana cikin su. Inda arnan nan su biyu ne, to ku musulmi gayu kuma ku biyu, in kun kai irin askin su da an hango ku su huɗu, me za a ce? Ga arna huɗu. Kaga kun ƙara musu me? Yawa. Kaga kun kassarar da yawan su, kun ƙara taron su yawa kenan. To wannan baya da kyau. Kuma abin tsoro, idan aka yi kirɓin sakwarar gwari a cikin Brazil, Allah ya tsare, da su Christopher da su Sunday da su Jacob, ta duk da irin wannan aski, da su Musa da Isa, in aka haɗu aka yi wannan mutuwa, aka gansu a cikin shirt, T-shirt misali, kuma duk a mace, ya za a gan a bambanta tsakanin shi wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba? Kaga akwai haɗari sosai a cikin wannan. Saboda haka a ji tsoron Allah a bari. In za a yi abin da as sunna, ɗayan biyu: ko dai aske sumar gaba ɗai, ko kuma a aske ta a rage mata yawa, amma a bar ta lebur kan wata tafi wata yawa. Wannan shine sunna ta addinin musulunci, ba a cire wata tafi wata yawa ba. Wallahu alam. Muna kira ga gayu masu wannan su ji tsoron Allah, su bari, su daidaitar da sumarsu a wajen askewa gaba ɗai, ko kuma su daidaitar da ita ko da babu su kai ba su aske gaba ɗaya ba. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.